Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban APC na ƙasa ya dage kan raba Rufa'i Sani Hanga da Kabiru Ibrahim Gaya daga jam'iyyar NDC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Shugaban APC na ƙasa ne Nentawe Yilwatda ya dage kan karɓan wasu daga cikin manyan jigajigan jam'iyyar NDC. APC mai mulki a Kano da Najeriya tana amfani da barakar da ke cikin jam'iyyar NDC wajen ganin ta karya bayan ta gabanin zaɓen 2027. Jaridar Daily Trust ta yi bayanin yadda jam'iyyar APC ta shiga zawarcin Sanata Rufa'i Sani Hanga da kuma Sanata Kabir I Gaya. Farfesa Nentawe Yilwatda ya kai musu ziyara ne makon baya yayin nasarar dawo da Sanata Ibrahim Shekarau cikin jam'iyyar APC. Masu nazarin siyasa suna ganin wannan ziyarar da aka yi da sauran haɗin kan da sunan haɗin kan ƙasa ba komai bane illa jawo su jam'iyyar APC. Nentawe Yilwatda ya zauna da Rufa'i Hanga sau biyu, na ƙarshe ya samu rakiyar abokin aikin Sanatan, Sanata Barau Jibrin. An yi wannan zama ne lokacin da Sanata Hanga ya fito yana cewa kamar da wahala Peter Obi ya ci zaɓe a jam'iyyar NDC. Kusancinsa da Rabi'u Musa Kwankwaso bai sa ya samu tiketin Kano ta Tsakiya ba. NDC ta sai da Nasiru Yusuf Gawuna a 2027. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tanka wa tsohon abokin tafiyarsa a siyasa a wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na DITV. Dan takarar mataimakin shugaban ƙasar ya fito yana cewa bai kamata mubaya'a ta rataya akan abin da mutum zai samu ba. Kakakin tafiyar Kwankwasiyya na ƙasa Mansur ya faɗa wa jarida cewa wata tattaunawa a siyasa ba ta nufin sauya sheka. Malam Mansur ya ce Kwankwasiyya jajirtacciyar tafiya ce wadda za ta iya tsayawa da kafafunta ko da wani ko ba wani. A nan ya ba da misali da lokacin da suka rasa gwamnan jihar amma tafiyar bata jijjiga ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.